Wannan shine bikin faretin yaye jami'an tsaro masu zaman kansu na rukunin A na shekara ta 2026 da suka fito daga kamfanonin tsaro masu zaman kansu daban-daban da ke jihar Zamfara, bayan sun shafe makonni 2 suna samun horo mai zurfi ƙarƙashin jagorancin hukumar bayar da tsaro ga fararen hula ta Civil Defense. Kwamandan rundunar Sani Mustapha, wanda ya samu wakilcin mataimakin kwamanda DCC Andy Muhammad Garba, ya nuna gamsuwa yadda jami'an suka samu horo, yana mai cewa an ba su horo mai matuƙar mahimmanci yadda ya kamata domin su dace da ƙa'idojin aiki na ƙwararru. Sai dai ya nuna rashin jin daɗinsa kan yadda yawancin kamfanonin tsaro a jihar ba su halarci horon ba, yana mai cewa kaɗan ne daga cikin kamfanonin da aka yi wa rajista suka turo jami'ansu, duk da sanarwa da gargaɗin da aka yi tun a farko. Shugaban ƙungiyar kamfanonin tsaro masu zaman kansu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda sakataren ƙungiyar Mudassir Ilyasu ya wakilta, ya yaba wa rundunar bisa wannan shiri, yana mai cewa horon ya ƙara wa jami'an ƙwarewa da inganta yadda za su kare rayuka da dukiyoyin al'umma. A nasu ɓangare, wakilin jami'an da sauran manyan baƙi sun gode wa rundunar bisa wannan dama tare da yin alkawarin ƙara jajircewa da bin dokoki da ƙa'idojin aiki. Daga cikin muhimman ababen da aka gudanar a yayin taron sun haɗa da gabatar da takardun shaidar kammala horo da kuma takardun girmamawa ga wasu fitattun jami'an. Bello Sani Maradun, labarun NTA.